Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa cikin wannan shirin namu na Auladu Salihun, wanda muke karantar da ku huruf a cikin wannan littafin na Nurul Bayan. Idan ba ku manta ba, wancan karan mun fara haɗa muku kalmomi wanda yake zuwa tare da fataha, yanzu kuma za mu ɗan nuna muku yadda yake zuwa da kisra. Yanda kuke gani dai gashi a nan wajen ya'un fataha ya, hamza kisra i, sinun fataha sa, sai gashi a haɗe a nan wajen ya isa. Nan kuma ha'un fataha ha, ba'un kisra bi, ba'un fataha ba, ha bi ba. To yanzu za mu ci gaba da rubuta muku kenan kamar haka. Kamar yadda kuke gani dai gashi a nan kuma ainun fataha a, ta'un kisra ti, ha'un fataha ha, to sai gashi nan a haɗe atiha. Sai ga nan kuma in kun lura a nan wajen wawun shi baya haɗuwa tare da wani harafi a gaban shi, sai dai a bayan shi yake haɗuwa. Kamar yadda kuke gani dai gashi a nan mun rubuta shi wawun fataha wa, sa'un kisra thi, qafun fataha qa, sai gashi a nan wajen wathiqa. To nan ma bayanin da yake a nan wajen shine a nan duka dai magana ne akan wawun da baya haɗuwa da wani harafi a gaban shi. To wawun fataha wa, jimun kisra ji, lamun fataha la, sai gashi a nan da muka haɗa shi wajila. To a nan za mu tsaya sai Allah ya kai mu kuma sati mai zuwa insha Allahu. Assalamu alaikum.